Babban dalilin wannan taron shine saboda an daɗe ana ta maganganu akan judgment da Supreme Court ta ba da na tura ma ƙananan hukumomi kuɗaɗensu directly. To ba na zo nan ba ne in fassara abin da dokar ta ce ko abin da hukuncin ya ce. Na zo ne domin in shaida mana matsalolin da muke da su da kuma hanyoyin da za mu bi wajen maganinsu. Kowa ya sani cewa ni tsohon ciyaman ne na ƙaramar hukuma, kuma na fi kowa sanin matsalolin local government da yadda za a tafiyar da su, ba inda za a ɓace mani. So a tahiyar da ƙananan hukumomi, muna shaida ma al'umma cewa mu dama shirye muke, kuma jihar Katsina ta ɗauki wannan hanyar tun kafin wannan judgment. Saboda ina son in shaida wa mutanen Katsina cewa daga lokacin da muka anshi gwamnati zuwa watan June na wannan shekarar, ƙananan hukumomi sun anshi kuɗaɗe waɗanda suka kai naira biliyan 130.1, wanda kuma an kashe biliyan 66 wajen biyan albasussuka. An kashe wajen biliyan 10 wajen biyan haƙƙin masu fensho da gratuity. An kashe wajen miliyan 12 da wani abu akan harkar tsaro. An kashe wajen 376 wajen a request ɗin da local government ke rubutuwa na harkokin tsaronsu daga kowace local government. An kashe biliyan 15 da dubu ɗaya da miliyan 100 a kan ayyuka na yau da kullum da aka tuttura ma local government suka yi a ƙananan hukumominsu domin ci gaba al'ummarsu. An kashe wajen miliyan 360 wajen ba da kayayyakin makaranta na karatu da kuma 1.58 biliyan na wajen yaran da aka biya ma scholarship da kuma wa'anda aka biya ma scholarship a jihohi a ƙananan hukumominsu. Sai naira miliyan 939 wajen aikin haji da dai sauran kuɗaɗen ga su nan kamar yadda muka zayyana su, wanda suka kama wajen naira biliyan 1 da dubu ɗari biyu da biliyan 1 da biliyan 128, wanda kuma kuɗaɗen nan an tura ma ƙananan hukumomin ne suka biya da kansu, ba wani ya ɗauki kuɗin daga Katsina ya kashe musu ba. Kuma kamar yadda ake cewa an yi wannan abun ne saboda wasu gwamnoni da suke kwashe kuɗin local government suna amfani da su domin buƙatarsu. Mu dai a jihar Katsina mun gaya ma 'yan Katsina ga kuɗin local government, ga abin da muka yi da su, kuma mutanen shugabannin ƙananan hukumomin su aka tura ma kuɗin suka kashe. So don haka mu ba mu da interest akan kuɗin local government, amma muna da interest mu ga cewa an kashe kuɗin al'umma yadda ya kamata ga al'umma a bisa ƙa'ida da tsare-tsare kamar yadda dokoki suka ba da. Kuma insha Allahu za mu tabbatar da cewa kuɗaɗen an yi amfani da su yadda ya kamata domin a amfanin al'umma. Sannan wannan judgment, ko ma menene ya faru, an yi shi ne akan a fassara abin da constitution na ƙasar nan ya faɗa, wanda kuma a kafafen yaɗa labarai suna ta faɗin alfanun shi ko rashin alfanun shi, ko daidan shi ko rashin daidan shi. Wannan kuma ya kasance ga masu shari'a su su fassara abin da ya dace, ba mu ba. Kuma muna tabbatar ma mutane cewa mu ba ma autonomy na local government muke kallo ba, muna kallon autonomy na communities, wanda sati 2 da ya wuce mun kira mun ƙaddamar da community development program a kowane community, wanda al'umma su za su riƙa kawo ayyukan da suke so a yi masu, kuma al'umma za su tabbatar da gudanar da ayyukan da aka shirya masu.
To ba wani zai zanna daga nan ba, za a bi ƙauye-ƙauye a yi kwamitoci da santoci na community waɗanda za su riƙa kula da al'amuransu. In ana neman aiki, za mu yi budget, za mu je wurin su gaya mana irin aikin da suke buƙata. In kuma ana neman an kai aikin can wurin, kuma alhakin diba aikin yana wurinsu. So mu autonomy na community ma muke son mu ba da, ba na local government ba, na tabbatar da cewa a kuɗaɗen al'umma sun amfana gare su. Kawai muna da concern na abubuwa da dama da muke ganin za a iya samun matsala a kansu, musamman saboda irin experience ɗin da aka fito da shi baya akan albashin malamai, albashin primary health centers, kuɗaɗen da ake ba masarautu da sauran irin wa'annan, da contribution da ake na security domin gudanar da security na jiha. Shi ma wannan mun sanya kwamiti wanda zai kula da wannan tsarin, da wakilci na majalisa, da wakilci na majalisar zartarwa ta jiha, da kuma wakilci na ƙananan hukumomi, shugabanninsu, domin mu zauna mu nemo mafita a kan dokokin da muke da su a jihar Katsina wajen ganin wa'annan abubuwan an kare haƙƙin al'umma, ba almubazzaranci da kuɗaɗen mutane ba wa'anda za a biya haƙƙin al'umma wa'anda suka yi mana ayyuka. Sannan kuma akwai haƙƙuna na wa'anda suka mutu, pension da gratuity, wanda shi ma abu ne wanda ya kamata mu ba muhimmanci, mu kula da shi, domin mu ga yadda za mu yi mu kare mutuncin al'umma da kuma kare masu haƙƙunansu da kuma kula da. Sannan kuma sai mun ga cikakken hukuncin za mu san meye makomar hukumar ma'aikata ta ƙananan hukumomi da kuma hukumar fensho ta ƙananan hukumomi, wanda shi ma abu ne wanda wannan kwamitin zai zauna ya tantance shi, kuma mu saurari cikakken bayani na hukuncin da aka yanke. Amma abin da muke son mu tabbatar ma al'umma, wannan hukuncin da aka yi na jihar Katsina, wai na tarayya, to hukunci ne wanda ya zo daidai da tsari da al'amuran tahiyar da a gwamnatin da jihar Katsina ke tafiyar da shi. Kuma za mu ci gaba da kare haƙƙi da mutuncin al'umma da kuɗaɗensu da dukiyoyinsu da yadda ake tafiyar da su. Kuma muna tabbatar muku cewa za mu bi doka ta ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya zayyana domin gudanar da al'amuranmu da kuma dokokin da muke da su a jihar Katsina. Kuma muna tabbatar ma al'umma cewa wannan abu ne wanda ke da nasaba, kuma ya kamata su shugabancin ƙananan hukumomi su sani wannan al'amarin da ke gabanmu ba ƙaramin al'amari ba ne, abin da yake buƙatar natsuwa da kyakkyawan shugabanci da yin aiki yadda ya dace domin ku tsare mutuncinku da mutuncin al'umma da haƙƙoƙin al'umma. Kuma jihar Katsina za ta sa idanu ta tabbatar da kuɗaɗen da aka ba ƙananan hukumomi sun yi amfani da shi yadda ya dace a kan tsare-tsare da hukunce-hukunce na majalisar dokokin jihar Katsina da dokokin da muke da su a jihar Katsina. Kuma ya kamata, kamar yadda muke tsari na ganin yadda za a bunƙasa capacity na ma'aikatan ƙananan hukumomi domin su ci ɗamarar a ƙoƙarin yadda za su yi a tabbatar da wannan hukuncin ya yi aiki yadda ya dace bisa ga tsari, da kuma yadda za a yi tsari yadda ku kanku za ku tsare mutuncinku ba tare da kun yi abubuwan da zai sa a yi ta maku petition ana kai ku ga hukumomi na EFCC, ICPC akan yadda ake gudanar da ƙananan hukumomi. So jihar Katsina za ta yi ƙoƙari ta sanya tsare-tsaren yadda za a tabbatar da cewa ba a sa wani cikin wani halin da al'umma za su shiga ba, wani yanayi wanda ba za a yi ba. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mutane su sani cewa dama mun yi alƙawalin cewa za mu sakan ma ƙananan hukumomi mara, wanda kuma tun da muka hau gwamnati mun tabbatar da haka. Joint account da ake da shi Constitution ɗin jihar Najeriya ne ya ce a yi shi, ba mu muka ce ba, zuwa muka yi muka iske shi, ba kuma yadda za mu yi ma abin karan tsaye kamar yadda doka ta ce. Sai dai a yi ƙoƙarin yadda za a ga cewa ƙananan hukumomi sun samu nagarta da ingancin da ya dace. Kuma mu sani cewa al'umma na kallon mu, kuma suna kallon abin da ke faruwa, kuma suna da haƙƙi su san abubuwan da ke faruwa ga dukiyoyinsu. Don haka ƙaramar jihar Katsina ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa haka ta tabbata a kan tsarin dokoki da hukunce-hukunce da muke da su. Amma yana da kyau mu yi wannan bayanin don mu shaida ma al'umma irin kuɗin goro da ake yi ma gwamnoni, ana cewa suna ɗauke kuɗin ƙananan hukumomi suna kashewa. Ani na yi addressing ɗin jihar Katsina da yadda aka kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi daga sadda muka anshi mulki. Kuma gaban ciyamomin, gaban 'yan majalisa, gaban 'yan majalisar zartarwa, domin idan mun haɗu wani abu wanda ya saɓa ma abin da muka ce mun yi, kowa na da ikon da zai ce abin da muka faɗa ƙarya muke yi, ko abin da aka ce an ba da ba a ba da ba. Sai a zo sai mu ba da bayani mu kuma nuna abubuwan da aka yi aka yi haka. Amma ba wani gwamna da ke da interest, ko ma wani na da shi, gwamnan Katsina dai baya da interest ga kuɗin ƙananan hukumomi. Abin da yake da interest a kan shi cewa ya zama na kuɗaɗen al'umma sun amfani al'umma, an yi aikin da ya dace ga al'umma ga kuɗaɗen da aka ba su. Kuma Allah ya taimake mu, mu a jihar Katsina da aikin da muke muna da kuɗi tsababa, kuma muna biyan ayyukan da muka ce za mu yi a lokacin da ya dace. To kuma duk ayyukan da muka shirya a jihar Katsina muna gudanar da su, kuma da kuɗaɗenmu na jihar Katsina, in ban da project ɗin da muka yi tare da ƙananan hukumomi wanda muka yi haɗin gwiwa da ƙananan hukumomi domin amfanin al'ummar jihar Katsina.